Kafir kai take so ko aure take so? You understand? Idan mace kai take so, za ta yi maka biyayya, za ta girmama ka, za ka ji daɗin zama da ita. Idan aure take so kuma, ta yi aure ne saboda tsangwaman da ake mata, ƙanuwanta ta yi aure, ƙawarta ta yi aure, shekarunta yana ja ba ta yi aure ba. To tana so ta yi aure ko ta halin yaya saboda wannan tsangwaman ita ma a daina yi mata, saboda ba ta jin daɗi duk inda ta je ƙanuwanta ta yi aure. A'a, ƙawayenta sun yi aure, shekarunta yana da ja ba ta yi aure ba. Duk wanda ya zo za ta yi aure. Ba kuma ta aure shi saboda tana son shi ba ne. Ta aure shi saboda tana buƙatan aure saboda shekarunta yana ja. Idan ka aure ta, asalin halinta zai fito. You understand? Daga nan kuma za ka zo ka ga cewa lallai wannan yarinyar aure ne take so, ba wai ni take so ba. You understand? Na farko shine za ka zo ka ga waƴansu hali da za ka sha mamakin cewa a'a, to amma ta nuna maka cewa aure take so. Me yasa take kaza? Me yasa take kaza? Me yasa take kaza? Bari in gaya maka wani abu. Sai mace tana son ka ne za ta yi maka biyayya. Idan mace tana son ka, za ta yi maka biyayya. Idan mace ta ce tana son ka, ba ta girmama ka, ba ta jin maganarka, ƙarya take yi, ba ta son ka. Amma in mace tana son ka, za ta yi maka biyayya, za ta girmama ka, za ta girmama 'yan uwanka, za ta girmama iyayenka, za ta girmama duk abin da kake son shi saboda tana son ka. Idan mace tana pretending, tana yin ƙarya ce tana son ka, za ka ga ba ta girmama iyayenka amma za ta ce tana son ka, ƙarya ne. Shi in mace tana girmama ka, to za ta yi biyayya wa 'yan uwanka. Za ta yi 'yan uwanka duk wanda kake so za ta yi musu biyayya saboda tana son ka. You understand? So shi soyayya ba a baki ba ne, a aikace ne. Idan mutum ya ce yana son ka, dole sai ya nuna cewa aikace yana son ka. Ya yi proving cewa yana son ka. Kana yi, kana gani, to lallai shi ne yana son ka. Amma ba wai in ya furta a baki, kar ka yarda da maganan baki. Maganan baki yawanci akwai yaudara a cikin shi cewa a'a, ni ina son ka, ina ƙaunar ka. No, kana yi a aikace. So na farko shine akwai irin wannan matan za ka ga su aure suke so. Yana tunanin shekarunta ya zo. In ta zo kawai ba abin da take tunani sai dai aure, aure, aure. Saboda me? Akwai dalilin da ya sa ma yawanci maza da yawa suke gudanta. Lokacin da take shekara 16, 17, 18, maza da yawa sun zo aurenta, ta ba su kunya, ta yaudare su. Tana tunanin cewa tana lokacinta, tana zamaninta, tana ƙwalisa. Lokacin ba ta san me take so ba. Ka san yaran 'yan shekara 16, 17 nan akwai rawan kai, ji da kai. Akwai cewa ita tana budurwa, ita ta zaɓi abin da take so. Idonta ba zai buɗe ba sai ta wuce shekara 25 za ta fara ganin cewa yanzu maza sun daina ɗaukan ta serious saboda ta fara tsufa. Ba wanda yake zuwa gunta. Wanda bai kamata ma ya zo gunta ba zai fara zuwa gunta. Manyan mutane za su fara zuwa gunta saboda me? Saurayi yana ganin yanzu ba ajinsa ba ne. Yana tunanin ta yi shekaru. Wa zai aure 'yar shekara 27, 28, 29, 30? A wannan tsohuwa ne ai. Za ka je ka auri tsohuwa ka ajiye a gida? Haka namiji zai, saurayi zai ringa tunani. You understand? To a lokacin idonta a rufe, duk wanda ya zo za ta aure shi. Za ta aure shi saboda shekarunta. In ƙawayenta sun yi aure, tana son aure. Ba wai to a lokacin za ta rufe duk abin da za ta maka biyayya, za ta ji maganarka amma aure take so ba kai ba. You understand? Ba za ka gane haka ba sai ka zauna da ita ne za ka gane cewa lalle wannan yarinyar in kana cewa yi kaza, ita kuma za ta yi kaza, yi kaza, za ta yi kaza. A lokacin ba za ta nuna maka ba, za ta ɓoye halinta ne. Mata suna da zurfin ciki da ɓoye abu. Ba sa bayyana abu especially suna da manufa akan wannan abu. Suna da zurfin ciki, za su ɓoye abu. Za ta nuna kaman cewa ita yanzu duk abin da kake so za ta bi ka saboda tana buƙatar aure. Amma ran da ka aure ta za ka gani asalin halinta ya fito. Ita a lokacin aure take so, ba wai tana son ka ba ne. To ka bambanta guda biyun. Allah sa mu dace. Kar ku manta, duk wanda ke so littafi guda bakwai ya ɗauki namba na a sama ya min magana a WhatsApp. In sha Allah zan gaya mashi price ɗin littafin, suna da kyau sosai in sha Allah.